Har yanzu ba a ji batun yin waƙan da zai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Watanni 5 bayan neman 'yan Najeriya su ɗauki nauyin waƙarsa ta gaba a kan Shugaba Muhammadu Buhari, har yanzu babban mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai fitar da wata waƙa ba. Rarara ya kasance a watan Satumba ta shekara ta 2020 ya roƙi 'yan Najeriya da su ba da gudunmawar 1,000 kowannensu don ɗaukar nauyin waƙarsa ta gaba ga Shugaba Muhammadu Buhari, don ya nuna wa duniya cewa har yanzu shugaban ya fi son talakawa. Tun daga wannan lokacin mutane ke ta yin tambayoyi ko mawaƙin ya gaza samun adadin da ake buƙata ne ko kuma yunƙurin kawai ƙoƙari ne na yaudarar talakawa. A ɗaya daga cikin tattaunawar da mawaƙin ya gudanar a kan shirin nasa, an rawaito Rarara yana cewa, "Na yi wannan kiran saboda wani ikirari da masu adawa da Shugaba Buhari suka yi ne na cewa Buhari ya rasa farin jini a wajen talakawan Najeriya. Sanin sarai cewa Shugaba Muhammadu Buhari har yanzu masoyi ne ga talakawan Najeriya. Na yanke shawarar yin kira ga magoyan bayan shugaban ƙasa da su ba da gudunmawar ₦1,000 kowannensu don ɗaukar nauyin waƙata ta gaba. Wannan kawai don a lalata farfagandar cewa talakawa ba sa tare da Buhari ne. Ta hakan idan suka amsa kira suka kuma ɗauki nauyin aikin, hakan na nufin shugabanmu har yanzu yana da farin jini, kuma har yanzu talakawan Najeriya suna bayansa." Dukkan ƙoƙari don samun ji ta bakin mawaƙin ya ci tura saboda duk kiran da aka yi wa layin wayarsa ba a samun sa. Duk da hakan, da yawa daga masu lura da al'amura sun nuna ɓacin ransu game da rashin mawaƙin na yin abin da ya alƙawarta, da kuma rashin fitowa fili ya bayyana tare da bayyana jimlar kuɗin da ya tara kamar yadda ya yi alƙawari. Maryam Booth ta baiwa wani da ya ce ta tsufa zazzafar amsa. Tauraruwar fina-finan Kannywood Hausa Maryam Booth ta saka wasu ƙayatattun hotunanta a shafin nata na sada zumunta, inda masoyanta da dama suka yaba. Kamar yadda muka sani, idan har suka sanya hotunan su ake yaba musu, haka zalika ba a rasa masu kushe su da ma zagin su. Kamar yadda aka samu ɗaya daga cikin masu bibiyar ta ya bayyana mata cewa dukkin tsufa bayan ta sanya hotonta, ita kuwa jaruman bata yi shiru ba, yayin da ta mayar mai da martani cewa tsufa lokaci ne, ai kai nono kake sha har yanzu. Wannan martani da ta yi, wasu masoyanta sun bayyana cewa da bata amsa.